Masu kallo, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke kasantuwa a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, tare da hira ga manya-manyan kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan sana'a ta shirin fina-finai. Masu editin suna ɗaya daga cikin waɗanda ake kira mutanen ɓoye. Akasari an fiye jin sunayensu, amma ba a fiye ganin hotunansu ko kuma ganin hannayensu a cikin al'amarin da ya diganci shirin fina-finai ko kuma sauran shirye-shirye da ake gabatarwa a cikin akwatunan talabijin a wannan fanni namu ba. Akwai wani matashi wanda ya koyi wannan sana'a tun daga ƙananan shekaru, wanda ake kira da Abubakar Ibrahim Habib. Wannan bawan Allah ya fara wannan sana'a tun daga ƙananan shekaru, inda ya samu ƙwarewa ta musamman, yau a cikin tsaransa ya zama abin alfahari. Wannan shiri na Kundin Kannywood ya yi takanas ta Kano ya gayyato wannan matashi domin jin irin ƙalubale da gwagwarmayar rayuwa tare da nasarori kuma da ya fuskanta a wannan ɓangare da ya ɗauka domin ci gaban rayuwarsa. Mu haɗu a cikin wannan shiri domin ganin yadda ta kaya.
Sunana Abdullahi Kabir Abdullahi.
Sunana Zainab Buhari Munir.
Ni sunana Hafsat Kabir Abdullahi.
Sunana Aliyu Arabiu. Sunana Aisha Sani.
Sunana Dina Sanusi Fari. Ina son kallon Arewa 24 don son ana yin waƙoƙi kamar su H hip hop.
Shi da culture mu na intellectual da shi muke ta lecture. Drake and the teacher mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi has zuwa KNC. Ina su Makabele, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka barbagen ciki muke ta kariyar ciki da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu jagrin. Mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
A Arewa 24 ina kallon cartoon masu daɗi.
Kai baka san irin mutumin da kake magana da shi ba ko?
Fanni da shi, fanni da shi, ni zan hukunta shi da kaina.
Kar ka ji tsoro ɗan uwana, ina mai tabbatar maka da cewa babu mai iya cutar da kai a cikinsu.
Da fim ɗin Hausa masu daɗi.
Da tarihin manzanni.
Abin da ake nufi da aljabru shine equation na ilimin lissafi, wato daidaito. Domin mu'adalar S square.
Manya da yara.
Ku kalli Arewa 24.
Masu kallon mu, barkanmu da faɗowa wannan zaure na Ga Fili Ga Doki, inda mukan gayyato manya-manyan baƙi masana waɗanda suka ƙware a fannoninsu na rayuwa a ɓangaren shirin fina-finai ko ba da umarni ko kuma wani abu makamancin haka. A yau shirin namu yana ɗauke da ɗaya daga cikin manya-manyan masu haɗa hotuna kuma ƙwararre a ɓangaren gyara sauti da inganta ƙarfin hoto, wanda kuma ɗan auta ne a cikin matsakaita, wato Malam Abubakar Habib. Malam Abubakar, barkamu da zuwa.
Barka da zuwa.
A cikin wannan shiri.
Barka da zuwa.
Ya gwagwarmaya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya fama da janyo hoto da datse shi?
Wallahi lafiya ƙalau.
To masha Allah.
Yawa, masha Allah.
Yana ɗaya daga cikin tsarin shirin da kuma shimfiɗa. Musan wane ne babban baƙonmu.
To masha Allah. Da farko dai ni sunana Abubakar Habib Ibrahim, kuma an haife ni a cikin nan garin Kano. Na tashi na yi makaranta a nan garin Kano, a nan Magon Primary School. Na zo na wuce secondary school, wato nan Nde Science. Ban samu na kammala a nan ba, na karɓi transfer na wuce ke Nasarawa, na yi SSCE a nan. Daga nan na wuce abin nan Kano State Polytechnic, a inda a nan nake karantar mechanical engineering, kuma a yanzu ina wato final year.
Masha Allah. Wato Mai haɗawa da datse hoton injiniya ne a taƙaice wanda yake da buri. A shin tun farko kana da burin ka zama injiniya ne daga farko, ko kuma a'a, yanayi ne na rayuwa ya sa ka faɗo cikin masana'antar shirya fina-finai?
Gaskiya duba ga yanayi na rayuwa ɗin ne, saboda ni a rayuwata tun farko abin da yake faruwa shine ba ni da wani tsari na cewa ga abin da zan yi wai wato sai na yi wani mechanical engineering ko sai na zo na yi editing a harkar fim na Hausa. Tsarin rayuwata na gina shi ne akan cewa na taso zan karanci medicine, tunda har na gwada, na je na sai form, na yi komai, na ciki, na je na yi post UME a BUK, na nemi admission a lokacin ban samu ba. To na dawo nan polytechnic, na zo na fara tun daga pre ND, na ɗauko ina karatuna, ina karatuna, na zo zan tafi ND1, suka bani wato architecture. Daga nan na ga ba zan iya ba tunda ban iya zane ba a taƙaice sosai. Na samu aka canza min na koma nan mechanical engineer. To duba ga yanayin rayuwa, kamar yadda na faɗa a baya, za ga rayuwar nan duk abin da za ka yi sai ka samu wanda ya tsaya ma ko ya dafa ma.
Gaskiya ne.
To ni tun ina kusan primary 4 Allah ya wa mahaifina rasuwa, kuma hakan bai sa wai rayuwata ta tagayyara ko harkar karatu na ya tsaya ba.
Ko na ƙasa a ciki.
Eh, ko na ƙasa, duba ga su dangi na ko mahaifin a ƙannan mahaifina suna taimaka min daidai iya gwargwadon su, suna ba ni dukkan taimako. Haka ya sa wato shi wana wanda muke tare da shi, wato Ahmad Habib, ya duba ya ga cewa a lokacin da na zo matakin ƙarshe a D Science SS2, tun kafin ma in zo na, tun ina primary school yake nuna min harka na cikin Kannywood, fina-finai, kama daga kan kyamara zuwa sound forge, harkar
Harkar kula da sauti da gyara sauti.
sosai Da gyara sauti. To a lokacin ina yaro ban tsaya na koya sosai ba tunda abin ban ɗauke shi wani serious ba.
Kana kusan kamar shekara nawa kenan a lokacin da ya fara nuna maka?
To lokacin ina primary 4, kusan shekara 11 zuwa 12 kenan nake tunani.
Kana ɗan shekara 11 ko 12?
12 haka.
Masha Allahu. Ya fara nuna maka
yanayin yadda abubuwan suke.
To a lokacin ka ce dai baka mai da hankali ba, amma abin yana baka sha'awa a'a, ko kuma kana ganin kaman ya dan zo da wani dan tursasawa ne, kana yana so ka koyi wani abu sana'a hannu tun daga tushe, ko kuma ya kake ganin al'amarin?
Gaskiya a lokacin abin baya bani sha'awa, sai dai kawai a lokacin abin da na sani ni a rayuwata a lokacin ina son zama a gaban kwamfuta, ina so in zauna dan kunna in ji kaɗe-kaɗe ko in yi kallo, saboda idan na tafi lokacin ba kwa ba ne ya waye da kwamfuta. Idan na tafi secondary, daga primary, ina primary na fara, idan na tafi makaranta zan ga abokanai na irin 'ya'yan masu da shi haka suna magana kwamfuta cewa na yi game kaza, na yi game kaza, na yi kaza. To ni ma wannan abin sai ya ce kana da shi ka iya. To idan na zo gida zan nemi in hau in ce zan yi wasa, shi kuma wannan zai duba ya ga ba shi ne tsarinsa ba, ba wasa yake so ya koya mun ba, kawai in koyi abin da zan riƙe kaina.
Abin da za ka riƙe kanka muhimmi.
Haka na to domin ba zan taɓa mantawa ba da maganar da ya gaya mun na cewa a kwana a tashi da wannan sana'a za ka iya riƙe kanka. Yayin da na zo gama secondary school kenan, yake cewa idan ka tsaya ka mayar da hankali, to gobe za ka waye gari cewa kai za ka yi wa kanka kayan makaranta, in ma a secondary ɗin kake, in a jami'a kake, kai za ka biya kanka admission, kai za ka yi wa kanka komai da komai na rayuwa. Kuma yanzu gashi Allah ya kawo ni stage ɗin da komai na rayuwan ina iya yi.
Wato wannan maganar da ya gaya ma kana ganin ta a zahiri tana tabbatuwa.
Tabbas.
To masha Allahu. Da wane irin fina-finai ka fara a lokacin, bi ma'ana bayan ka ɗan fara koya, ka goge, hannunka ya faɗa, kuma yau kana ɗaya daga cikin waɗanda suke fitattu a masu mutanen ɓoye da ake kira a masana'antar fina-finai, kuma ɗaya daga cikin yara matasa waɗanda suka faro abin tun daga ƙananan shekaru. Da wane fim ka fara wannan editing daga farko?
Gaskiya ne, na fara da wasu fina-finai kusan guda uku zuwa huɗu zan ci.
To.
Kuma kowanne 1 and 2 ne, saboda a lokacin Kusan guda shida kenan.
Guda shida kenan.
Lokacin ba zan manta ba, akwai wasu 'yan Katsina da suke kawo mana Aiki da nasu da akwai wata Zakiya Ibrahim, wata producer ce ita ma.
To.
Actor ce, actress ce kuma producer, tana shirya ita ma. To ta zo da nata camamar. Tunda idan ka duba ma su editocin da muke da su, ba kowa ba ne yake editing din film sentimental da camama boss ya ce ya kware boss ta ko'ina.
Ya kware akan kowanne.
Wani za a ga shi kawai sentimental ya iya, an ka kawo mai camama ba zai iya ba.
Wanne ne sentimental, wanne ne kuma camama?
Eh to, idan muka kira film sentimental shine irin fina-finan da ake fitowa kaga ana zabga soyayya a ciki, a yi rawa, a yi raye-raye, a yi waye. Su kuma camama su ne fina-finan nan na 'yan barkwanci kenan.
Na wasu barkwanci kenan.
Eh, wanda ake ba da dariya a cikinsa.
Comedy films.
Comedy films ba.
To.
Eh, to a lokacin aka zo aka zuba min fina-finan nan, na zo na kama, na fara ina haɗawa, ina haɗawa. Ni lokacin ban san cewa daga nan sai wannan scene ɗin a jere za a yi su ko ba a jere ba. Ni kawai dai in na ga rashes zan yi editing ɗin wannan scene ɗin, editing fina-finan zan ga ba su bani ma'ana ba tunda ba a zo an jera su scene by scene ba.
Ba a zo an jera su ba.
To lokacin da ina yi, da na gama zai zo ya yi polishing. Da ya zo polishing zai kira ni in zo in tsaya in ga matsalolin da na samu da menene domin in gyara a gaba. Haka kujera ɗaya za mu zauna da shi yau sa na a gefen sai matse ni saboda yarinta, kar ma in tashi in ce zan tafi wasa. Saboda ban manta ba, na je gidansa ma still haka dai lokacin da muna aiki na ga irin studio ya haɗu da mutane, ni kuma ba zan iya zama a cikin mutane ba duba gani yaro ne. Kawai sai na je na kunna TV na kwanta ina kallo. Sai ya taso ya biyo ni, kai aiki ka zo yi ko kallo? Kawai sai na yi dariya, ce to zo. Ba zan manta ba ya tsayar da ni a tsaye, gashi kaninsa ne amma ya tsayar da ni a tsaye sai da na ɗau awanni kafata ta kage, in ɗaga wannan, ɗaga wannan, ina kallon me yake yi. Sannan ya zo ya matse ni ya sa ni na zauna. Da ya tashi ya tafi ya bar ni da aikin, ya ce in ci gaba. To a haka a haka har hannuna ya zamo na goge, ba wani matsala, ko na yi aiki ba zai zo ya polishing ba, ya san kawai aikin ya haɗu.
Lokacin da ka fara ɗauko fim ɗinka da ka haɗa ka gama, wanda ba bai sa ma hannu a polishing ɗin da kake magana ba, ya ka ji a ranka da ka zauna kana kallonsa a gaban talabijin?
Gaskiya na ji matuƙar daɗi sosai, domin daɗin ma da na ji har ba zan iya misaltawa ba, saboda a lokacin da nake kallo za a ga cewa idan har na ce ni ne wannan abin, za a iya cewa ƙarya yake, saboda ganin ƙanƙantar shekaruna da kuma yanayi na abokanai ma da nake ciki. Na je wani ɗaurin aure a time ɗin ma haka, sai na ji ana magana wani fim da na yi editing, ake cewa wannan fim ɗin gaskiya ya yi ma'ana sosai, ya yi kyau. Ka ga wani irin abu da ya faru ba a san kuma sound ba ne da editor ya sa a wajen ya ɗau hankalin mutane irin wannan. So a lokacin sai na ji daɗi. Sannan kuma a time ɗin za a ga tunda muna sa lambobi a ƙarshen fim haka na ending credit, za a ga kwastoma haka ko wasu za su iya kiran mu domin su abin nan. To na samu kira sosai, domin a lokacin ma tunda yarinta nake ji na har wulakanci na ɗan ƙara haka.
A'a.
Idan ka kira ni ba zan ɗaga wayar ka ba sai na tsaya na kallon lamba, in na ga dama in ba aboki ya ce ɗaga mun.
A'a.
To kusan haka na zamo. Na zamo tamkar sarki zan ce kenan a lokacin.
Wani tauraro dai aka samu a ɓangarensa.
Eh, haka.
A bayan wannan ɗan kaman koyarwa da ɗan uwan naka ya baka har ya zamanto ka ɗan iya, shin ka yi ƙoƙari ka ƙara ilimi ta wasu ɓannoni, ka shiga, wato bi ma'ana ka tafi makaranta ka koyi abin sosai, ko kuma ka sami zuwa wasu taron ƙara wa juna sani kan shi haɗa editing ɗin da wasu abubuwa, ko kuma a'a iya wannan kaɗai ne har yanzu kake cin moriyarsa?
Gaskiya iya wannan ne nake cin moriyarsa, sabida gaba ɗaya na nemi in yi hakan, to amma idan na duba gaba ɗaya zan ga harkar industry ɗin kusan ba ko ina ba ne ake zuwa a sami irin wannan. Wanda kuma ya kamata mun taɓa yin taro tsakanin mu editoci, mun haɗu kusan mu 21 da manya-manyan mu wanda su a gaba suke da ni sosai. To ni ma na samu na halarci wajen, har suke kallo na suke cewa to ya kamata a next taro kowanne ya zo da yaron shagonsa domin ya san me yake ciki. To a lokacin suke magana cewa idan kana da yaro za ka iya ɗaukansa ka ba wancan editan ya je ƙasansa ya samu ya yi aiki domin ya samu wata gogewa a wajensa.
wata gogewa a wani ɓangare na daban.
To amma gaba ɗaya ban san yadda abin ya zo ya shiririce daga baya ba. Amma duk da haka ni ban haƙura ba, saboda ko yanzu a matakin da nake muna tare da 'yan uwanmu editoci haka.
Idan na ga ka kunna abu, zan zo in zauna in tsaya ina kallon ka in ga me kake yi. Da zarar na ga abin da ban iya ba, ko da shortcut ne, to zan yi ƙoƙari in tambaye ka ya aka yi aka yi kaza, domin tambayar ba shi yake nuna cewa wai baka iya ba, sai dan a tunasar da kai ko a ƙarar da kai ilimi.
Ƙarar ma ilimi akan wani abu.
Eh.
To akwai ɓangarori da dama shi kansa a ga mai haɗa fina-finan, wato edita. Akwai wanda zaka ga mai janyo da hoto da hoto ne ya haɗa iyakacin nan. Akwai wanda zaka ga shi kuma ya ƙware wajen irin saisaita da daidaita sauti na magana da kiɗan taushe da yake tasowa a ƙarƙashi.
Haka.
Akwai wanda zaka ga shi kuma ne gaba ɗaya ne wanda zai zo i duba, i gyara, i fiffitar da duk abubuwan da ake buƙata. Akwai wanda shi editan waƙa ne, waƙoƙi, akwai na fina-finai, akwai na fina-finan ilmantarwa, akwai na labarai.
Haka. Akwai na nishaɗantarwa ma.
Wanne daga cikin waɗannan ɓangare kai kake ka ƙware a cikinsu?
Gaskiya har ga Allah kowanne na riga na ƙware a cikinsa. Saboda duba ga yanda nake, ina can yaron a lokacin ina son jin kaɗe-kaɗe. To aka kawo fim ko aka kawo waƙa wanda suke waƙoƙi ne, just album ne haka wani mawaƙin zai je yi. To ni zan riga in yanka wannan album ɗin in yi shi ba tare da ya sa min hannu ba, saboda ya lura ina son irin wannan harkar in yanka waƙoƙi.
Eh, harkar waƙe-waƙe.
To ko da fim ne ya zo, burina idan ina editing ɗin scene ɗin, sinasinan da suke ciki, to ya za in je in fara editing ɗin waƙa kafin ya zo ya yi shi. Wannan abin zan ta hange. Don haka akwai lokacin da zai ce min in ka riga ka gama wayannan ka yanka waƙar, in baka gama ba kuma zan zo ni in yanka waƙa. Wato zai samu target domin in yi sauri kenan in yi reaching. To a nan lokacin zan yi sauri sauri in yanka domin in ga na samu waƙar na yanka ta. Sannan irin su wannan documentary ma da ko wani abubuwa duk su ma Allah ya sa na goge ta wannan fannin. Sabida zuwa na nan Arewa 24, a nan na samu gogayya sosai da ma'aikata kala kala har suka ƙara gogar da ni.
Masha Allah. Masu kallo, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, inda idan mun dawo za mu ci gaba da tattaunawa da ɗan ƙaramin su kuma babban su, fitaccen edita Abubakar Habib, don ganin cewa ya yake fuskantar ƙalubale kuma da nasarori a wannan bulaguro da ya ɗauko a rayuwarsa. Sai mun dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri a inda muke tattaunawa da fitaccen mai haɗa hoto, wato edita Abubakar Habib. Malam Abubakar.
Na'am.
Akwai abokanka na tabbata waɗanda kuka taso tare, wanda kuke cikin wani irin zira'i na ƙananan shekaru. Kai Allah ya taimake ka ka kama sana'a tun daga ƙanƙanin lokaci zuwa yanzu. Yaya mu'amalarka ta kasance tsakaninka da waɗannan? Sannan kuma shin akasarinsu su ma sun samu sana'o'i ne suna haɗa da karatu, ko kuma ya abin yake?
Eh to mu'amalar mu tana nan kamar yadda take, kuma tabbas su ma suna nan suna sana'a kuma suna karatu, tunda a cikinsu akwai teloli, sannan kuma akwai wanda sun iya gyara kwamfuta haka, maintenance and repair sun san shi, ba wai tare da sun je makaranta ba, kawai dai irin yadda ake tsinta dai a titi. Sannan kuma ga shi nan dai kowa dai yana sana'ar yi gaskiya.
Kai ne ɗan auta a gidanku ko kana da ƙanne da suke ƙarƙashinka?
Gaskiya ni ne ɗan auta dai.
To kasancewa ka ɗan auta a gida, a ga iya kuma shekarun da kake yanzu ka samu sana'ar yi na hannu musamman wanda kake ɗan yi wa kanka wasu hidindimu. Wane irin kallo sauran 'yan uwanka da mutanen gidanku suka koma yi maka bayan samuwar wannan sana'a?
Gaskiya suna girmama ni kuma ni ma ina girmama su. Domin duba ga yanayin tarbiyyar da muka samu, na ƙasa zai girmama na sama, na sama zai girmama na ƙasa. Hakan yake nuni da cewa duk abin da suka ga na yi wanda zai saɓa tarbiyya na gida ko kuma zan janyo zagi ga ahalin gidanmu, za su yi ƙoƙari su nuna mun wannan ba daidai ba ne. Ka girmama na gaba, ka yi waye, ka yi waye. Ko da a tsari na industry da muke, kafin in fito sai an bani shawarar ga yanda za ka yi in ka fita. Haka in na dawo. Sannan kuma duba ma ga yanayin yadda muke ga shi wannan, idan ya ga abin da na yi a waje wanda ba daidai ba, zai iya yi min faɗa ko kuma ya kai ga mahaifiyarmu ta zo ta yi faɗa. Amma don girmama suna girmama ni tabbas, domin shi a gida dama ko da kai ne ƙarami, idan har kana da abin yi to ya kamata a yi ma kallon babba. Domin ban tsaya na ce sai na bi wannan ya bani ba.
Ban ce sai na bi wancan ya bani ba, dukkaninmu da sana'armu kuma kowa ya dogara ga kansa.
Ita wannan sana'a da kake ta haɗa hoto, musamman ma na fina-finai da sauran abubuwa da suka danganci a samar da kafafen yaɗa labarai, shin kana ganin ya isa wani abun dogaro ga kai kuma wanda kake ganin cewa kana ba da wata gudunmuwa ga al'umma, ko kuma kana ganin kawai abu ne na nishaɗi wanda kuma za ka ɗan samu wani abu ka saka aljihunka?
Wannan ai shine babban abin ma dogaro da kai. Domin yanzu a matakin da nake ciki, abin da nake iya samu wani lokacin ko mai digiri ba zai samu ba. Gashi dai yaro ne ƙarami kuma ban gama ma diploma ba, yanzu nake ƙarshen gama ta.
Akwai matasa da yawa ire-iren ka wanda suke da ƙananan shekaru a waje suna yawo ba su da aikin yi, wasu kuma suna da sana'o'in amma ba sa ba su muhimmanci kamar yadda ya kamata. Me kake ganin yana janyo haka, rashin aikin yi da kuma rashin girmama sana'a?
Gaskiya wani lokacin sakaci ne da kuma rashin tunani ko wanda zai baka shawara. Saboda idan mutum har yana da sana'a kuma bai ɗauke ta da mahimmanci ba, to ina ganin abin da ya fi dacewa iyayensa su nemi su shawartar da shi ko yayyensa akan ya riƙe wannan sana'ar. Saboda mu kanmu idan aka duba sana'ar tamu a baya, ƙaramar sana'a ce. Muna bi daga kyamara haka aka fara. Idan an ga dama ma wani zai yi biki, za a iya cewa je ka ɗau kyamara ka je ka yi mai abin da za ka yi mai. Za a ɗauka a je lokacin kyamarar ma tana fin ƙarfin hannunmu. Duba ga yanayin yarintar tamu, kyamarar ta fi ƙarfinmu. Amma haka za mu je, ba za mu ji kunya a ce wane kyamaraman ba ne ko ka fito daga gidan manya ka zo ka riƙe kyamara, duk wannan abin bai dame mu ba. Haka za mu je mu yi kuma mu dawo. Sannan idan ka duba su kuma ga marasa sana'ar, gaskiya wani lokacin su suke janyo wa kansu rashin sana'ar, saboda ba su je sun nema ba, kuma ko da an kai su wasu guduwa suke. To ƙarshe kuma da ga rashin sana'ar nan ma ita take haifarwa ga mutum ya zamo yana sace-sace, shaye-shaye da wasu abubuwa na banza wanda kwata-kwata za ka ga ba ta'ada ba ce na ɗan bahaushe. Amma yanzu gaba ɗaya matasa sun ara sun yafa a jikinsu, ba sana'a amma kuma kana so ka sa. To ya za a yi baka da sana'a kuma za ka sa kaya ko sutura ko wani abin da kake so? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ka samu nasarori tun daga can masana'antar shirya fina-finai har izuwa yanzu kana gidan talabijin na Arewa 24, inda kake ɗaya daga cikin manya-manyan masu haɗa hotunansu. Tun wannan tafiya taka da ka ɗauko, wane nasarori ka samu kuma wane ƙalubale aka fuskanta a rayuwa?
Gaskiya ne, kafin in je ga nasarorin bari in fara duba ƙalubalen da na samu tun daga can baya can masana'anta na fina-finai. Lokacin ina masana'antar fina-finai, idan na duba zan ga cewa kafin in je studio in yi abin da zan yi, in dawo in je makaranta, kusan zan iya cinye lokacin makaranta na. Kuma ni tun da na taso ba yaro ba ne wanda zan ce zan tashi in je in ce lallai sai ka biya min buƙatata. Kunya haka ma zai nemi ya hana ni in je wajenka. Saboda shi ƙanin mahaifinmu wanda ya ɗau nauyin mu iyayi yana yi, saboda ko wucewa ya zo ya ga zan yi, zai kira ni ya ce zo makarantar ka, me labarin ta, me kake ciki? Kuma kusan duk ta'adar iyayenmu ne, idan sun tura ka makaranta, tun ina firamare abin da ba zan manta ba, mahaifina haka kawai sai dai in gan shi ta windo ko in hango motarsa ya ajiye ta, sai na san to ya shigo kenan, dole in nutsu. Zai leƙo ta windo ya kalle ka ya ga ya kake. Wani lokacin ma ba zan san ya zo ba sai dai abokanai na su yanga taɓa ni. To haka shi ma wannan ƙanin mahaifin na haka yake. Still ina jami'a, amma tunda babba ne ya yi ma ya aiki a NUT, ya san malamai haka. To duk irin wayannan abubuwan zai hana ni in ce ba zan je makarantar ba. Zan yi ƙoƙari in je in nema, sannan in dawo in ce zan tafi makaranta. To haɗa neman kuɗi da karatu gaskiya babban ƙalubale ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya. Sannan kuma da na zo gidan nan shi ma haka, lokacin da na zo dab da za mu fara jaraba, lokacin na samu wannan ofa ta aiki a nan gidan ta first semester kenan. Na zo lokacin sai suke ganin kamar ba zan iya ba. A lokacin sun kafin in zo in nemi aikin, sun nemi ayyukan da muka yi, sun gani sun kuma yaba. To amma da suka zo suka ga irin abin yana ɗan caza min kai, zan ce zan yi karatu.
Tunda harkar engineering ba abu ba ne mai sauƙi.
Ba abu ne, gaskiya ne, ba abu.
Zan ce zan yi karatu, sannan zan zo zan ba da target, to abin gaba ɗaya sai cakuɗe mun. To amma da taimakon wasu iyayen gidana haka da suke nan, kamar irin su Muktar sun mun da su Sani Ma'azu, duk sun taimaka a lokacin. Sai ka juya target ɗin nawa ya koma mai ɗan sauƙi domin in dinga zuwa ina wannan. To da na je, duk da haka shi founder ɗin dai na wannan gida bai gama tabbatarwa ba, saboda ya ga kamar na yi yarinta, ko bai san aikin ba yarinta take ba. To duba ga wannan za ka ga cewa kamar ba zan iya ba, har Allah ya kawo lokacin da suka zo suka gano cewa zan iya. Kusan duk yawancin tallakar da ake, wani showreel na gidan nan da wasu da abubuwa, za su ɗauka su bani in zauna ba tare da sun zo ba. Zan yi amfani da idea na in ga da me zan fara, da me zan gama. Idan na fara zan yi shi, iyakaci sun zo sun kalla su ce nan gyara, nan yi kaza. Domin ba zan manta ba, lokacin da shi Chrome yana can ƙasar waje, har mail ya yi min da aka tura mai da wani showreel na gidan nan cewa wannan sound ɗin a cire, wannan ayi kaza. Ya yi min directing through paper, ya turo da komai.
Ta saƙo ta yanar gizo-gizo.
ga yanda zan yi ta Yanar gizo gizo aka yi printing aka miƙo min, na kalla, na yi, na tura, da irin su teaser na yaran nan da na yi.
Tallaka na yara sababbi da ake sakawa.
Tallaka na yara sababbin nan da ake saka, ana yi ana turawa can sama.
Headquarter.
Headquarter suna gani. A lokacin suka yi mail suka yaba, kama daga kan color grading din zuwa sound din da na tace na komai, duk sai da suka yaba da shi. A lokacin suka tabbatar da cewa wannan yaron za a je da shi, kuma ba kowa ba ne zai yi abin da yi, ko da a cikin gidan nan sai an laluba za a samu masu yi. Sabida gaskiya ni kaina lokacin da aka fara sawa na ji daɗi, har gani nake ni na yi. Tambayar da nake wa kaina kenan, ni na yi wannan abin.
Masha Allah. Masha Allah.
Na ji daɗi sosai.
Masha Allah. To yanzu kana riƙe da wani fanni na ɓangaren kaman inganta sauti ɗin da shi color grading da kake magana. Shin ta ina ka koyi waɗannan ɓangarorin? Ka taho da wannan sanayya ne daga can, ko kuma a'a, da ka zo nan ɗin ne ka samu wani ƙarin ilimi sakamakon cuɗanya da masana ka kai ga abubuwan da ka kai zuwa yanzu?
Gaskiya ban to da wannan ba, sabida a can lokacin da nake aiki ba, tun daga ma farkon lokacin ban wani san menene Final Cut Pro Extend ɗin nan ba.
Da da wanne kake aiki?
Da da normal Premiere nake, 6.0 sai CS.
Yanzu kuma ka koma?
Yanzu kuma na tsallake ma wannan CCS ɗin, na tsallake Final Cut 7 ɗin, na tsallako wanda duniya ita take yayi a yanzu.
A yanzu.
Eh, to da na zo nan gidan, tunda still muna tare da shi wannawa, ga su kuma irin su Abubakar Abdullahi, su Megas, su da su Babawan ne, su Gumel da Ziliya dai ne, duk muna tare mu shidan nan. Duk abin da ya rufe wa ɗaya ɗaya zai zo ya duba, tunda kusan duk ba mu san Mac ɗin ba, zuwa muka yi muka fara aiki da ita. To don haka idan na zo, Muktar shine dama jagoran namu, zai zo ya nuna mana yadda ake, mu kuma za mu yi naci magamin iya. To wannan in ƙara ta wajen Muktar, wannan ya zo ya nuna min, shi wannan nawa ya zo ya nuna min. A haka na zo na haɗe. Yanzu wanda idan na haɗa sanayya wannan da sanayya waccan, na tashi na yi abu ɗaya, su kan sai su yi mamakin ya aka yi ne kaza, wanda kuma duk su suka koya min.
Masha Allah. Masu kallo, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ji menene burin shi wannan ɗan ƙaramin su kuma babban su Abubakar Edita, wani mafarki yake da shi akan wannan sana'ar tasa, sannan kuma me ike ganin cewa shawarwari ga matasa ire-irensa waɗanda za su nemi sana'o'i da kama abin yi tun lokaci bai ƙure musu ba. Sai mun dawo. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri inda muke tattaunawa da fitaccen mai haɗa hoto, wato edita Abubakar Habib. Abubakar, ana zargin editoci da yawa wajen matsaloli da kuma ingiza duk wasu abubuwa da suka faru a masana'anta ta shirya fina-finai da kuma ire-iren gidajen talabijin. Bi ma'ana akan kawo musu aiki ba tare da tsari da bin dokoki da takardu da akwai abin da ake cewa shooting schedules ko kuma sketching abubuwa. Kawai shi mutum yana ganin saboda ya kware kawai kama ya haɗa.
Gaskiya ne.
Wannan da ƙarshe kuma yakan jawo matsaloli daban-daban, kaga an kasa fahimtar fim ko labari ko shiri da ake buƙata. Me isa kuke yin irin waɗannan abubuwa?
To ai maganar ma an ce ana zargi, wannan abun a cire zargi.
Saboda mu wani lokacin matsalar ba daga mu ba ne.
Daga suwaye?
Daga su wasu daraktocin ko producers ɗin zance. Saboda yanzu muna cikin yanayin da gaba ɗaya harkar tana nema ta lalace. Mutum ne za a ga bai san komai ba a harkar fim ko bai san komai a harkar production ba ma zan kira, tunda idan na ce fim ma na ce kawai Kannywood, na kira kawai can industry ne. Idan muka kalli yanda boss tun daga kan production dai harkar dai komai.
Saboda a can akwai irin wannan ma kallon da ake wa masu ɗaukan hoto. Za ga mutum ya kira kansa darakta ko wannan ya koma gefe, amma mai ɗaukan hoton ne yake yin komai.
yake Mai komai ba.
To haka kuma zai ɗauko ika kayan izo ya ajiye wa edita, shi ma ya karkaɗe rigarsa ita
ya tashi ya tafi. To ba tare da wani running order ko script ko wani abu ba. To shine abin dama da muka rasa tun a baya. Amma zuwa na nan gidan din na san wannan tsare-tsaren. Mutum ne zai je, kamar yadda na gaya ma, mutum ne za ga kawai mutane ma ba su san me suke ba. Yanzu ina da kuɗi kawai sai in ce na zama producer, ko kuma ina dan wani abu a industry kawai na ga ana kiran action ne ma sai in ce na zama director, zan je in kira action ɗin nan. Mutum bai san menene ma shot ɗin da ya kamata a ɗauka ba, ta ina zai ce ya zama director ko kuma zai yi wani abu, zai yi directing abu? Ya je ya ɗauko ma aiki bai san me ya yi ba, kawai an ba shi story ko an ba shi abu, kawai ya je ya kira action ɗinsa ya gama ya kawo ma, kuma wai kai yake tunanin ka zo ka haɗa mai. Kai baka san yadda story ɗin yake ba, amma kawo ma story ɗin an ce gashi wannan shine abin da yake magana a fim ɗin ba, wannan script ne ka karanta ka gani ka san menene, balle ka zo ka fara haɗa abin nan ɗin. Zai kawo ma kawai zallan rasha sai tashi ya tafi, kuma ka zo ka haɗa, sannan kuma ya zo ya yi zargin ka cewa kai ka lalata mai. Ai duniya ba ta yarda da haka ba.
To ku tun farko Me yasa kuke haɗa, ku yarda ku haɗa ɗin? Me yasa ba za ku nuna naƙi ba, ba za ku haɗa mutum da ya abin sa ya zo ya gyara, kama tun da kan shi mai ɗaukan hoton wanda zai kira shot ɗin ko da ku kuma masu haɗa?
To idan yanzu muka ce mun ƙi, to aikin kwata-kwata ba zai yi ba, sai dai ya zauna. Sai dai ya zauna ba tare da an fitar da shi an kai kasuwa ba. Sabida zai nuna ma cewa yana da abin yi ko zai fita wani location ɗin. To amma ko da ba zai fita ba, idan ya zo ya zauna fa ba kowa ba ne zai iya yi ma abin da ya je ya ɗauko a waje. Sai dai wallahi ka taimaka mai. Domin ita wannan harkar gaskiya idan ka cire kusan abu biyu zuwa uku, ka cire harkar kiɗa, ka cire editing ɗin wa harkar tace hoto, to komai fa za ka iya shigan shi kai tsaye ba tare da ka san abun ba. Yanzu mutum daga waje sai ce shi mawaƙi ne. Duk da dai mun san baiwa ce ta Allah zai zo ya yi, amma ya kamata a ce ya haɗu da mawaƙin ya ɗan bi wasu hanyoyi kafin ma ya fara waƙar. Ko mutum kawai sai ya je ya ɗan tattaro kuɗinsa, ni ma producer ne. Ya kamata ya zo ya kwantar da kai, ya zauna ya koyi yanda ake producing ɗin kafin ya zama producer. Ko ya ce shi darakta ne, ya kamata ya zo ya ga daraktocin su waye daraktocin, ya zo ya yi biyayya ya kwantar da kai ya koya. Amma mu sana'ar mu baka isa ka zo ka yi mata kai tsaye ba. Idan ka shigo kuwa za ta nuna ka, kana ciki ma ka iya nuna ka take.
Me da me mutum ya kamata ya sani ko kuma ya riƙa kafin ya zama mai tace hoto?
Eh to, farko sai ya koma tun daga ajin farko ya zauna an koya mai tun daga ma idan ma ka san yadda ake kunna kwamfuta ma tukunna system ɗin ka fara da kansa sai an koya ma yadda ake kunna. Ka san ya za ka yi maintenance ɗin shi kwamfutar naka, me za ka sa mai wanda virus ba zai kama ko wani abu ba irin wayannan. Sannan ka zo ka fara daga yanda ake buɗe project, abin da za ka yi aiki a kai, ka san irin setting ɗin da za ka yi amfani da shi, kar ka ɗau setting ba daidai ba. Ana DV file ka ɗau wani NSTF ko wani waye irin wayannan ka ɓata project ɗin ko HD ka je ka ɗau wani project ɗin da ba daidai ba, setting ɗin da ba daidai ba. Sannan ka zo ka san yanda ake capturing, ka buɗe folder ka ɗiba aikin da za ka ɗiba in daga tape ne kaga sai ka yi capturing. Idan kuma yanzu ne da aka waye aka samu memory kawai zuƙa za ka yi.
Shi wannan aiki naku mutum yana buƙatar ya samu ilimin boko ne a'a ko kuma dai mutum ƙwaƙwalwarsa tana aiki zai iya zuwa kawai kinkimi kwamfuta a fara koya masa inda yana da ganewa abubuwa?
Gaskiya ka san da yake mu baƙaƙen mutane akwai saurin fahimta da ganewa. Amma bisa ga shawara mutum ya kamata ya yi boko. Saboda idan ba bokon Wani abin aka kawo ma ka karanta ba za ka iya karanta ba, ko idan ta baka wani turancin wani option ɗin baka isa ka san me take nufi ba. Idan ka saba da wannan, yayin da aka canza ma kwamfuta aka baka wani sabuwar software ka hau, idan baka da bokon baka isa ka yi operating ɗinta ba. To amma wasu za ga ba su yi bokon ba kuma sun zo suna aiki sosai su baka abin da kake so. Amma shawarar dai mutum kafin ya fara gaskiya ya kamata ya yi boko. Wannan ita ce.
Akwai updating da za a ce ne ko kuma sabon zayyana abubuwa da yakan zo daga lokaci zuwa lokaci na shi mashinan da kuke amfani da su, ma'ana computers ɗin da softwares ɗin. Idan wannan ya zo, shi kansa mai yin aikin yana buƙatar shi ma ya je ya sake sabunta kansa ne, ko kuma a'a, da wannan bayanan da suka zo shi da kansa da kwamfuta zai iya haɗuwa su sabunta juna? Ya abin yake?
To, ta ko ina abin zai iya yiwa. Mutum zai iya zama ya yi naci ya koya. To amma kuma idan ka yi nacin ba a nuna ma ba, kusan buge ne. Kawai duk abin da za ka yi, kawai ka je ka nemi wanda ya iya ya nuna ma. Idan sabuwar software ta zo baka santa ba, yi ƙoƙari ka je ka nemi wanda ya sani ya nuna ma, domin shi ne ribar zamantakewa na rayuwa. Idan baka je ya koya ma ba, ta ina za ka iya? Ka zo ka danna kanka kana yin abu kai kaɗai, sa ka koya da kanka ko ka ga tutorials ka yi. Tunda yanzu za a ga an ci gaba, wai akwai tutorials through internet, ka yi downloading ka kalla ka ga yadda abubuwan suke. To amma kuma ai akwai abin da zai zo shi ya yi wanda babu a cikin tutorial ɗin. Ya za ka yi ka san wannan? Kawai ka je ka samu, idan ka je ka sunkuyi da kai, ba wani faɗuwa ba ce wai ko dan kana ganin kanka babba ko yaro ko wani waye ka je wajen wani ka koya. Mu har yau duk wanda ya iya kuma ya ga ko mu ba mu iya ba, gaskiya to har ga Allah muna son ya zo ya koya mana, mu za mu je mu koya.
Wannan sana'a tana ɗaya daga cikin sana'o'in da ake wa hantara da kuma zantuttuka a kai. Shin akwai lokacin da ka taɓa dana sanin zama mai haɗa hoto a cikin wannan masana'anta, ko kuma ya al'amarin yake?
Gaskiya ni duk abin da za a faɗa sai dai a faɗa, amma ban taɓa da na sani ba. Sabida ban taɓa faɗa a cikin wani hali da zan yi da na sani ba, duba ga yanayi na rayuwa. Idan ma na yi editing ɗin na tashi na koma gida, cikin abokanai na ne, 'yan uwana ne, zan zauna mu yi hira da su. Idan ana zage-zage iyakaci in tashi in shiga gida. Duk da ana mana kallon mu 'yan industry mutanen banza ne. Don ba zan manta ba lokacin da muka zuba kuɗinmu muka yi wani fim. Kawai wani mun shigo zan shiga shagon aski, kawai sai ya tare ni ya ce, "Kai, ai ban san ku zama 'yan banza ba." Kawai sai na ɗaga kai na kalle shi, har suka fara rigima da ɗan gidan ƙanin baban mu haka suna yi. Na ce kawai ya bar shi, rashin wayewa ne. Amma yanzu da ya waye ya san ba wai 'yan iska ba ne a industry ɗin, kowa harka abincinsa yake nema. Gashi kowa ya sani, in za ka yi zagin ka mu ba mu hana ka ba, ka yi zagi. Amma ni ba zan yi da na sani ba, sabida yanzu ita ta kawo ni ga haka, kuma zan taimaka wa kowa ma idan ta kama ga wanda ba shi da ƙarfi, kuma zan iya ba wa mutane sama da 100 harkar da su samu abinci ta hanyar koya musu. Idan mutum ya zo zan koya mai, kuma shi da na koya mai ban san mutane nawa zai je ya koya ba, idan har sun yadda kenan. Amma ba zan yi da na sani ba kwata-kwata.
An taɓa karrama ka sakamakon wani kyakkyawan aiki da kai a cikin wannan masana'anta ko a gidan talabijin?
To, gaskiya a masana'anta ba a taɓa karrama ni an ɗau wani abu an bani ba, sai dai a yi da baki.
Yabo haka?
Eh, yabo.
Shin akwai wani aiki da kai kake ganin ya kamata a ce an karrama ka a cikin ayyukan da kai?
Gaskiya akwai sosai ma, akwai su, akwai su tabbas.
Wani aiki ne a cikin ayyukan da kai ya fi burge ka kuma har yanzu kake alfahari da shi?
To, ayyukan suna da yawa. Domin idan ka ɗauko akwai fina-finai, ka san ni da yake na yi camama, na yi sentimental. To ko ta ina ka ɗauko ka ce in faɗa, zan iya faɗa ma guda biyu zuwa uku uku. Daban ba zan manta ba, akwai wani fim shi kansa Zama da Miji, wanda na yi aikinsa. A lokacin da aka zo polishing, a garin yin reverse shot na zo na ɗan aikata wani zunubi, wanda shi aktan cikin fim ɗin ya riga ya cire hula ya ajiye.
To yayin da kuma ita star ɗin za ta bi ta bayansa, wato matarsa kenan, kawai sai na ɗauko shot ɗin da wanda hula ne a kansa na ɗaura. To wannan fim ɗin ya yi min matuƙar kyau, wanda mutane sun riga sun faɗe shi, shi ma kuma a gari ya riga ya karɓu. Sannan idan ka koma harkar camaman ma za ka gansu ga su nan, akwai su irin ɗan sarki haka da waye, duk sun karɓu kuma an yaba.
Menene yake burge ka a rayuwa, a zamantakewa, a mu'amalarka da jama'a ta rayuwa?
Abin da yake burge ni shine in zo in zauna da abokanai na da iyayena lafiya, kuma mu rabu da su lafiya ba tare da wani hantara ya zo ba.
Wani abu ne yake bata maka rai kuma?
Gaskiya ba abin da yake bata min rai sama da in zo aiki mutum bai bani haɗin kai ba. Wannan abin yana mugun ci min tuwo a ƙwarya, ɗaya kenan. Sannan na biyu, duk abin da za mu yi, kar ka riga ka taɓa iyayena ko ka ce za ka zage ni ko da wasa ne. Duk da dai na san zagi ya zama kusan common a bakin 'ya'yanmu na Hausawa, ga kawai mutum zai zage ka, to wani lokacin zan ɗan ji kawai ba daɗi haka, amma dole in basar. Sannan kuma idan aka ce wannan masoyina ne, to idan ka taɓa min shi, gaskiya zan iya yin komai a kansa. Ba na son mutum ya ringa shiga tsakanina da kawai wanda muke zama tare da su.
Shin kana da aure?
Ta yi duba ga yanayin shekarun nawa ma, ni ina na kai auren? Ai ban isa ba tukunna, amma muna nan muna ta fama, muna nan kuma mun sa aniyar zamuyi, domin muna nan muna nema a nan unguwar Fagge dai.
A nan unguwar Fagge.
Eh.
Ya aka yi kuka haɗu da budurwar taka?
To, kamar yadda na faɗa ba da mu muna ɗaukar kyamara mu shiga gidan biki. To za a yi bikin yatta, wadda ita yatta ta abokiyar karatuna ne. Haka na ɗauka muka je aka yi hotunan da za a yi da wasu bidiyo coverage dai duk aka gama. To a nan muka haɗu da ita.
Wane turare ne ka fi so a ranka?
To idan aka taɓo ɓangaren ƙanshi, ga irin su Bulgari na yana burge ni sosai.
A kalar kaya kuma fa, babbar riga, ɗinkin ina, zabu ne, wanne ne ya fi so?
Gaskiya duba ga yanayinmu kamar masarauta ne, ina son zabbu ne haka shi ma dai.
Masha Allah.
Eh.
Ɗanɗano na abinci fa, wane kala ka fi so?
Ka san an ce su Kanawa ma yin shinkafa da wake ne. To amma ni ba na son wani shinkafa da waken nan sosai. Kawai ni ka kawo min yar gargajiyan nan tuwo ni in ci in ji ni na yi nauyi, wanda ko na fita na yi tafiyan awanni ma zai riƙe ni kawai.
To rashin aikin yi da kuma rashin riƙe sana'a matuƙa da zaman banza duk shi yake jawo talauci a tsakanin al'umma. Sannan mutuwar zuciya na taimakawa matuƙa. Wane kira za ka yi wa matasa na ganin cewa sun yi ƙoƙari sun yi karatun ta nutsu, sun tashi tsaye wajen neman na kansu da dogaro da kansu, yadda za su gyara al'amuran rayuwarsu kuma su jiɓance abin da yake gaba wanda zai iya tallafa ma kansu da 'yan uwansu?
To har ga yau dai kiran da za mu yi wa matasa 'yan uwanmu shine su tashi su nemi na kansu, domin rayuwar ta canza. Ka yi alfahari da naka shine abin yi, ba wai ka yi alfahari da abin da iyayenka suka bar ma ba ko kuma suke da shi ba. Domin shi idan sun bar ma ma zai iya karewa idan har baka bi da shi ta hanyar da ya dace ba, sannan idan kuma har baka yi amfani da shi ta inda ya dace ba. Amma a yau idan aka ce kana da abin yi, to gaskiya ka wuce raini ko da a idon wane ne. Za ka ga ma wanda suka girme ma suna girmama ka, suna baka mutuncinka iya gwargwado. Ko da neman aure ka je ko wani abu, za a ce tabbas yana da abin yi, ba za a ji tsoron a baka ba. Amma idan ka tsaya shashanci, ka biye wa harkar duniya da ruɗin duniya, ka faɗa ga harkar shaye-shaye, to gaskiya an barka a baya. Za ka tashi ƙarshen tsufarka ba ta yi ga kyau ba, kuma za ka tashi a 'yan bani-bani.
Kana ganin mutum zai iya ƙirƙirar wa sana'ar yi, zai iya ƙirƙirar wa kansa sana'ar yi, ko kuma a'a zai jira sai wani ya ƙirƙira ko kuma gwamnati ta ba shi sana'ar yi? Wane kake ganin mafi sauƙi a ciki?
Eh to, ƙirƙira kamar mutum kenan ya je ya koya da kansa?
Eh, ba ma'ana yanzu kai ba ka samo wa kanka sana'ar yi ba, ka dogara da kanka.
Baka jira gwamnati ta baka ba, ko wani ya kira ka ya ce kana yawo, wane zo kai aiki. Mutum kana ganin zai iya wa kansa wannan tunani ya nemo wa kansa mafita, ko kuma a'a yana jiran tukuna wani ya gama tunani sannan ya bashi? Wanne ne mafi ala?
Gwara mutum ya je nema da kansa, ya samo wa kansa aiki. Saboda idan ka tsaya ma ka ce za ka nema, gaskiya za ka wai jira wani ya zo ko gwamnati ta kira ka ta baka, to za a daɗe ko ba a yi ba. Saboda idan kana maganar gwamnati ce, za ka ga yawanci sai masu karatu ake bawa. Idan ko ka tsaya ka ce za ka yi karatun da wai sai gwamnati ta zo, to shekarun ka ja gaba yake kuma baka samu ka yi ba. Za ka ga ma wasu sun yi digiri din, sun yi waye, sun girma, sun yi waye, amma sana'ar ba ta zo musu ba, aikin bai zo ya same su ba. Sai dai su koma su riƙe sana'ar hannu. Sana'ar hannu gaskiya ita ce dai babban shawarar da ya kamata mutum ya je ya riƙe, da ita zai iya dogara. Idan har sana'ar gwamnatin ta zo ta same ka, to falillahi alhamd, sai ka samu ka yi. Amma mutum da ya je ya samu sana'ar hannun shi ne.
To Allah ya tsare mu da jiran gawan shanu da kuma da na sani a rayuwa.
Amin. Amin, amin.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa wadda muka ɗau tsawon kusan sa'a guda muna tattaunawa da ɗan ƙaramin su, kuma kai ne babban su.
Haka yake.
Fitacce, gogagge, kuma mai haɗa hoto, tsohon mai ɗaukan kyamara, sannan kuma wanda yake sa ran zai zama babban injiniya ɓangaren kanikanci a nan gaba insha Allahu, wato Abubakar Habib Ibrahim. Mu haɗa shiri na gaba insha Allahu domin ganin wani babban bakon za mu kawo muku. Malam Abubakar, mun gode, ma salam.
Ma'assalam.
Yawwa.
Masha Allah.
Sunana Abdullahi Kabir Abdullahi.
Sunana Zainab Buhari Munir.
Ni sunana Hafsat Kabir Abdullahi.
Sunana Aliyu Rabiu. Sunana Aisha Sani.
Sunana Dina Sanusi Fari. Ina son kallon Arewa 24 don son ana yin waƙoƙi kamar su H hip hop.
Shi ne culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC. Ina su Makaveli, ina su Easy E. Tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango. Da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka barbayar ciki muke ta kariyar jiki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu jagrin. Mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
A Arewa 24 ina kallon cartoon masu daɗi.
Kai baka san irin mutumin da kake magana da shi ba ko?
Fanni da shi, fanni da shi, ni zan hukunta shi da kaina.
Kar ka ji tsoro ɗan uwana, ina mai tabbatar maka da cewa babu mai iya cutar da kai a cikinsu.
Da fim ɗin Hausa masu daɗi.
Da tarihin manzanni.
Abin da ake nufi da aljabru shine equation na ilimin lissafi, wato daidaito. Domin mu'adalar S square
Manya da yara.
Ku kalli Arewa 24.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan muhimmiyar tattaunawa da muka yi a cikin wannan zango a cikin wannan shiri. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku da kuma wanda ya ba da umarni Mahmud Usman, ni Aminu Sharif da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allah. Ma'assalam.